Kuma tana da aure, kun ji ko? Kuma tana zuwa wajen wannan mutumin. Don Allah a mata wazi. Dama na gaya muku tun kwanaki, cikin jarrabawar da Allah ya jarrabe mu a wannan zamani, matan aure suna soyayya da wasu maza a waje. Gashi nan an aiko tambaya, boyfriends kenan. Wannan mata Allah shirye ta, Allah ya bata ikon tuba. Haramun ne, haramun ne ta yi soyayya da wani mutum alhali tana gidan aure, kuma sunanta maciyar amana, mai cin amana ce. Kuma idan baki daina ba har 'ya'yanki sai sun yi, 'yarki ma za ta yi aure kuma za ta je ta yi soyayya da wani a waje. Kuma irin wannan idan an gane tana yi, to ai ƙoƙari a gaya wa mijin, a sanar da shi, ya ladabtar da ita. Wannan ta ce Allah kare ka daga makiya, ina da tambaya kamar haka. Wai idan mace tana sallah kafafuwanta ba sa cikin zani, wai sallarta ta ɓaci? To gaskiya dai ta aikata laifi babba sosai, kamar ta bayyana tsiraici ne. Dole ne idan kina sallah ya zama kin rufe ko ina da ko ina, amma dan digadigai sun bayyana, kafafuwa diddige ya bayyana, wannan bara a ce sallah ta lalace ba, amma dai san kyanta dai a sa zani wanda yake yayi ƙasa ko riga wacce take ta yi ƙasa. Wannan ta ce Allah raba ka da sharrin makiya da mahasada, a taya mu da addu'a mun yi exams, Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu albarkacin wannan wata mai albarka, Allah ya ba mu, wai Allah ya ba su su ci jarrabawa. To Allah ya ba ku nasara, Allah ya sa ku dace. Duk wanda ma za su sake wata jarrabawa Allah ya taimake su. Ya Allah kuma ka ba mu ikon cin jarrabawar rayuwa, ka ba mu ikon cin jarrabawar mu ta lahira. Wannan ta ce ita ce ake bin ta bashi ya kai tsawon shekara 10. Lokacin ana sai da abin naira 55, yanzu kuma ana sai da shi 500. Yanzu ya za ta yi malam? Zan biya 55 ne ko kuma zan biya 500? Naira 55 za ki biya. Ki nemi afuwar wanda kika ci mata bashin ba ki biya ta da wuri ba. Ki biya ta naira 55 ɗinta don kada ya zama bashi da ruwa. Malam da fatan ka tashi lafiya, a taya ni addu'a. Ta ce ba ta haihuwa, tana samun ciki wata ɗaya zai ɓare ko wata biyu, gashi kishiyan menene? Gashi kishiyar balbalinta. To menene kishiyar balbali? Matar ƙanin mijinta ko matar yayan mijinta shine kishiyar balbali? Wannan ko Hausa ne daga ina? Ko dai Fulatanci ne kuka juya shi kuka mai da shi? Kishiyar balbalinta tana mata gori. To Allah ya shiri kishiyar balbalin nan naki. A ki zo ki samu yan hizba kafin dai a gama karatun nan zuwa Ramadan, zan baki addu'o'i da zaki rinka yi insha Allah da zai taimaka wajen hana cikin ya rinka zubewa. Kuma wannan addu'o'in da na bayar ake photocopy, to ki yi ƙoƙari ki mallake su, sai ki zo ki same ni zan nuna miki inda zaki rinka karantawa da kuma abin da zaki rinka yi insha Allah Allah zai riƙe cikin. Sannan kuma ki ci gaba da neman magani na ruqiya. Galiban wanda za ga suna yin ciki wata ɗaya wata biyu yana zubewa, akwai shaidanu a jikinsu. Sai ki zo sai a miki bayani insha Allah. Allah ya baki haihuwa ya Allah daidai saboda goron da ake mata ɗin nan, ya Ubangiji ka ba ta haihuwa. Wannan ta ce fatan alheri gare ka malam, Allah ya cika maka burinka na alheri. Amin baiwa Allah. Allah ya baka ladan tunatarwar da kake mana, Allah ya mai da kai gida lafiya. Amin baiwa Allah. Tana tambaya kamar haka: ina neman sani akan yadda ake yin sallar tasbihi. Sallar tasbihi bata inganta ba, riwayar hadisin mai rauni ne, su bana baki shawarar ki yi. Ni dai haka nake ba da fatawa, duk da wasu suna ba da fatawar ingancinta, amma dai hadisan ba su inganta ba kamar yadda malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Ga tambaya ta kamar haka: wai da Allah malam, me hukuncin shan shaka fashe? To me shaka fashe?
Wani magani da ake amfani da shi.
Wani magani ne ake sha kumbura?
Ƙara ƙiba.
To sha ka fashe, ke yanzu kina da hankali sai ki je ki sha ki fashe?
Dabbobi ake ba.
Na?
Dabbobi ake ba.
Dabbobi fa ake ba, ke kuma ki zo ki sha. Wannan bai halatta ba. Akwai canja halittar Allah kuma akwai haɗari. Kar ku kashe kawukanku. Ya za a yi abin da ake bawa dabba ta kumbura ke ki zo ki sha saboda rashin hankali? Daga jin sunan maganin fa sha ka fashe, ki je ki fashe ai. Allah ya sauke. Me hukuncin yin azumi amma banda sallah? Wai wannan wace irin mata ce mai wannan tambayar kan wai? Wai ai azumi amma ba za a yi sallah ba. Ke sallar ce ba kya so? Wannan ba daidai ba ne. Za a yi azumi dole, kuma dole a yi sallah, tare suke tafiya. Duk wanda ya raba su kuma zai ga sakamakonsa idan ya je wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Haramun ne yin haka din, haramun ne a yi azumi ba a sallah, haramun ne. Wannan ta ce tana fama da rashin lafiya, in ta ɗauki azumi ma ba ta iya ƙarasawa sai abin ya gagara. Ya Allah ya baki lafiya, Allah ya warkar da ke, she ki sha azumin ki ta neman magani, bayan kin warke kuma sai ki rama azumin. Wannan ce Allah ƙara maka lafiya, ta ce sallan asuba da magariba da isha'i ana karanta su a bayyane ne? Ina mantawa ba na yi a bayyane, a ɓoye nake yi. To lallai kina kuskure. Ana so magariba, asubahi, isha'i a bayyana karatun, a yi shi a fili, amma in mace ne ba za ta ɗaga sauti kamar yadda namiji yake ɗagawa ba. Sai ki tuba ga Allah, ki nemi afuwar Allah, kina yin kuskure. Wannan tambaya ta ƙarshe ce yaron ta ya kai shekara 15, sai ta ce ai ya kai yayi azumi duka saboda ya kai shekarun balaga. Sai ya ce ai shi kakanninsa sun ce masa wai bai balaga ba, shi bai zai yi azumi ba. Duk sanda ta ce ya yi azumi shekarar 15, sai mahaifinsa ya ce a ƙyale shi yau bai zai yi ba. Ta ce kuma wallahi malam masani ne, ya san ya kai ya balaga, amma sai ya ce shi bai zai yi ba. To ya ce ki ƙyale shi, tunda har kin rantse masani ne, ya san ya kai balaga kuma ya ƙi yayi, tunda ke uwarsa ne kika haife shi, kin ga alamar balaga a tare da shi, amma iyayensa suna hana shi, ubansa da kakannin suna hana shi. Sai ki gaya masa ki ce idan ka zo ka shiga wuta ana dukan ka, ubanka bai isa ya ƙwace ka ba. Duk ranar da mala'iku suka damƙe ka, wannan kakan naka da yake hana ka azumi bai isa ya ƙwace ka ba. Shine sai ta ce abin yana damunsa, yanzu kafara ta kama shi ne ko kuma ya, kuma sannan mu ma muna da laifi. Wannan mata mai tsoron Allah ce gaskiya. Ta ce tana jin tsoron kada Allah kama ta da laifin abin da ɗan nan nata yayi na shan azumi. Ku dage da tarbiyyar ƴaƴanku, ku dage da tarbiyyar ƴaƴanku. Allah Ubangiji ya gyara mana halinmu kuma ya kuɓutar da mu, ya sa mu cika da imani. Shukran, khalas.